A daidai lokacin da ƙasashe uku mafiya ƙarfi a duniyar Musulunci, wato Pakistan, Saudiya da kuma Turkiya, suka haɗe kai wajen ƙulla wata gagarumar yarjejeniyar tsaro da aka yi wa laƙabi da NATO ta Musulmai. A gefe guda kuma sojojin Rasha sun firgita masana harkokin soji bayan da makaminsu na kariya na S-400 ya ruguza jiragen yaƙin Ukraine guda 24 a mako ɗaya kacal. Masu sauraro, waɗannan su ne labaran da suka ɗauki hankalin duniya a yau, amma ku biyo mu har ƙarshe domin jin cikakken rahoton. Masu sauraro, ƙasashen Pakistan da kuma Saudi Arabia da ma Turkiyya sun kulla wata yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa wadda wasu masu fashin baki ke wa laƙabi da farkon kafa ƙungiyar tsaro ta NATO ta Musulunci. Wanda wannan sabuwar yarjejeniyar ta soji za ta iya ƙara matsa lamba ga Isra'ila, musamman yadda ƙasashe guda uku suka haɗa kai wanda suke da dabaru daban-daban a fanni daban-daban. Muhammad bin Salman, Recep Tayyip Erdogan sun haɗa hannu wajen gudanar da haɗin gwiwar tsaro a daidai lokacin da yankin ke fama da rashin tabbas. Wanda yanzu haka, masu sauraro, abin da ya fi ɗaga wa Isra'ila hankali shine yiwuwar komawar Turkiyya cikin wannan shirin na jiragen yaƙin Amurka ƙirar F-35 da kuma haɗe kai da dakarun sojin Pakistan da makaman kariya na Amurka waɗanda suke jibge a ƙasar Saudiya a halin yanzu. Isra'ila ta fito fili a yanzu ta bayyana cewa babbar barazanar Gabas Tsakiya a yanzu ba wai Iran ba ce. Ƙasashe guda uku cikin manyan ƙasashen Musulmai a yanzu suna ƙarƙashin inuwar kariyar makaman nukiliya guda ɗaya, wato ƙasar Pakistan. Wanda masu sauraro, duka wannan na faruwa ne bayan da Turkiya, Saudiya da kuma ƙasar Pakistan suka rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa a yau a birnin Makka, 7 ga watan Ogos ɗin 2026, inda shugabannin ƙasashen suka haɗu a daidai lokacin da ake fama da rikici da kuma fargabar tsaro a faɗin yankin Gulf. Wanda wannan yarjejeniya ta haɗa kan manyan ƙasashen Musulmai mabiya sunna guda uku, waɗanda kowannensu ke da wata muhimmiyar alaƙa ta musamman da Amurka. Amma sai dai babban abin lura shine babu ko ɗaya daga cikin ƙasashe guda ukun da ke da cikakkiyar alaƙar diplomasiya da Isra'ila, wanda hakan ya samar da wani sabon tsarin tsaro na musamman tsakanin ƙasashen Musulmai da ke da alaƙa da Amurka. Wanda a yanzu haka, masu sauraro, Turkiya ta kawo sojojinta da suke matsayi na biyu a yawan dakaru a ƙungiyar NATO. Saudiya kuma ta kawo gagarumin tasirinta na yankin Gulf da kuma ɗumbin kuɗaɗe da take kashewa kan tsaro. A gefe guda kuma Pakistan ta bayar da dakarun da suka ƙware a yaƙi tare da mallakar makaman nukiliya a duniyar Musulunci. Masu sauraro, Riyadh dai ta daɗe tana neman faɗaɗa haɗin gwiwar tsaro da muhimman ƙawayen nata, yayin da a gefe guda take neman ingantaccen tsarin kariya da kuma tsare-tsaren yaƙi masu inganci wanda suka wuce dogaro kan Washington kaɗai. Sai dai a gefe guda tana nuna damuwa daga barazanar da ke tasowa da ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Iran a yankin, musamman yadda tashe-tashen hankula suka karu a 'yan satuttukan da suka gabata, inda makamai masu linzami da jirage marasa matuka ke kai hari kan jiragen ƙasar Saudiya. Sai dai kuma ba a fitar da cikakken bayanin yarjejeniyar da yadda za a gudanar da ita nan take ba, wanda hakan ya bar manyan tambayoyi dangane da tsarin ba da umarni na haɗin gwiwa da yadda za a tura da dakaru, musayar bayanan sirri da kuma ainihin ma'anar wannan kariya ta haɗin gwiwa tsakanin Saudiya, Pakistan da kuma Turkiya. Tuni dai mun sani ƙasar Saudiya da Pakistan sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa a watan Satumban 2025, inda suka bayyana cewa duk wani hari da za a kai wa ɗaya daga cikinsu za su ɗauke shi a matsayin hari ne kai tsaye kan ɗayan. Lamarin da ya sanya a yanzu shigar Turkiyya ya zama wani gagarumin ci gaba a wannan tsarin. Wanda masu sauraro, Pakistan dai ta daɗe tana bayar da tsaro, shawari da kuma taimakon ƙwarewar aikin soja ga Saudiya na tsawon shekaru da dama. Wanda hakan ya samar da kyakkyawar alaƙar tsaro wacce yarjejeniyar 2025 da wannan sabuwar yarjejeniyar ta ƙasashe guda uku suka ƙara ƙarfafa ta. Kamar yadda rahotanni suka nuna, Pakistan ta tura kusan dakaru guda 8,000, rundunar jiragen yaƙi, rukunin jirage marasa matuƙa wato drones, da kuma tsarin kariya daga hare-haren sama ƙirar HQ-9 da aka ƙera a ƙasar China zuwa ƙasar Saudiya ƙarƙashin yarjejeniyar tsaro da aka ƙulla da Riyadh. A gefe guda kuma Turkiyya da Pakistan sun gina kyakkyawar alaƙar tsaro ta hanyar ba da horo, haɗin gwiwar sojin ruwa, mu'amalar jiragen sama, ƙera makamai da atisayen soji na haɗin gwiwa, wanda ya ba wa wannan sabon tsarin harsashin aiki tare a fagen soji. Saudiya ta amince da sayan jiragen yaƙi marasa matuƙa ƙirar Bayraktar Daga Turkiya a cikin wata kwangila da aka kwatanta a matsayin babbar kwangilar fitar da makamai da na'urorin jiragen sama na Turkiya, wanda suka hada da musayar fasaha da kuma kera abubuwa tare. Amma a gefe guda, yiwuwar komawar Turkiya cikin shirin kera F-35 wani babban ci gaba ne wanda Isra'ila za ta sa ido sosai a kansa. Ko da yake Washington ba ta yanke shawara ta ƙarshe ba, kuma dokar Amurka har yanzu tana buƙatar Ankara ta cika wasu ƙa'idoji dangane da tsarin makamanta na S-400 da ta saya daga Rasha, wanda Amurka ke ganin su a matsayin barazana ga fasaharta na F-35. Kuma wannan ya kawo mu ga wani sabon ci gaba da Rasha ta bayyana cewa ta samu a fagen soji. Rundunar sojin Rasha ta yi ikirarin cewa sabon tsarin kariyarta daga hare-haren sama samfurin S-400 ya samu nasarar harbowa tare da lalata jiragen yaƙin Ukraine guda 24 a cikin mako guda kacal. Wanda wannan ya faru ne sakamakon yin amfani da wata sabuwar dabarar harbi daga nesa da ba a taɓa bayyana ta ba a fili kamar yadda suka bayyana. An wallafa cikakkun bayanai kan wannan lamari a cikin mujallar soji ta ma'aikatar tsaron Rasha mai suna Voennaya Mysl. Sannan a wani babban makala da Kwamanda Manjo Janar Alexander, wato shugaban rundunar makamai masu linzami ta kariya daga sama a rundunar sararin samaniya ta Rasha, ya taimaka wajen rubutawa. Makalar ta bayyana cewa dakarun Rasha sun bar al'adarsu da suka saba ta ajiye na'urorin S-400 a baya don kariya kawai. Maimakon haka, a yanzu sun matsar da injunan harba makaman zuwa kusa da fagen daga, inda suke ɓoye su a wuraren kwanton ɓauna domin kai harin bazata ga jiragen, wanda burinsu a bayyane yake san ba mai wahala ba ne: harbo jiragen yaƙin Ukraine da zarar sun tashi daga filin jirgi, tun kafin ma jiragen su samu damar hawa sararin samaniya ko kuma su samu ikon sarrafa jirgin da kansa. Amma masu sauraro, kamar yadda Rasha ta bayyana, ainihin gagarumin nasarar bata tsaya kawai a inda aka ɓoye injunan harba makamai ba, tana tattare da dabarar da ake amfani da ita wajen ganowa tare da ajiye inda makaman za su iya harbo jiragen tun kafin ma su hau sararin samaniya. Wanda waɗannan injina na harba makamai asali sun ginu ne akan bayanan da na'urorin hangen nesa daga waje suke basu, ciki har da na'urar rada ta sama, wato jirgin A-50U na Rasha mai gargaɗi da ba da umarni a sararin samaniya. Wanda ko a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, makamai masu linzami da jirage marasa matuka na Rasha sun kai mummunan hari a birnin Ukraine, inda suka kashe akalla fararen hula mutum 10, ciki har da yara ƙanana, tare da raunata sama da mutum 50. Wanda ya zama waɗannan munanan sumame da Rasha ke ci gaba da yi a faɗin Ukraine ya zama yana ci gaba da haifar da asarar rayuka, jikkata mutane da kuma rushe gidajen fararen hula. Dubban mutane suna shafe tsawon dare a cikin tashoshin jiragen ƙasa na ƙarƙashin ƙasa domin kawai su tsira da rayukansu daga hare-haren Rasha. Hukumar labarai ta Associated Press ta rawaito cewa Rasha ta yi ikirarin cewa makamanta samfurin Zircon har ma da sabon makamin na Oreshnik sun shiga ta kowace ƙofar kariya ta Ukraine. Sun fasa kowace ƙofa ta kariya da Ukraine ke ji da ita. Wanda wannan ya zama yana haifar da wasu manyan tambayoyi game da tsarin kariyar tsaro na NATO irin su Patriot da THAAD waɗanda ke cikin Ukraine. Kuma babbar tambaya a yanzu ita ce, har yaushe wannan yaƙi na Ukraine zai kai kafin a dakata? Shin Rasha ce za ta dakata don gajiyawa, ko ko ƙasashen Turai da ke taimakawa Ukraine su ne za su gajiya a wannan fafatawar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.